An samu lauyoyi har guda tara sun kai ƙarar Safara'u, 442, Ado Gwanja da kuma Murja kotun addinin Musulunci a Kano. Na yi mamakin ganin hoton Murja a wajen, domin na san dai ana tuhumar Safara'u da ita da 442 da ita da Ado Gwanja akan waƙoƙin batsa, ko kuma in ce waƙoƙin tada sha'awa kamar yadda suka faɗa. Sai na ce ba na ƙara bincike ko zan gano abin da ake tuhumar Murja da shi. Kun ga ko su da suka rawaito yan BBC Hausa ba su faɗi wani abu akan Murja ba. Sun ce dai mai magana da yawun kotun jihar Kano kaza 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 ya tabbatar da BBC, inda ya ce lauyoyin sun rubuta takardar koken inda suke ce su Ado Gwanja na ƙoƙarin bada tarbiyyar ta hanyar yin waƙoƙi batsa da kuma yaɗa baɗala. Na san dai Murja bata daga cikin masu yin waƙa. As usual na ce to ba je ne bincike in dawo in gani. Ai kuwa ilai mana layin lemo, ina buɗe cikakken labari sai na ga ɓacin Ado Gwanja, ɓacin Murja Ibrahim, akwai 'yan TikTok da yawa irin su Ummi Shakira, Shamayin Inuwa da kuma su Babiyana. Amma duk da haka dai still ina neman na ga laifin da Murja ce aka yi ta kotun addinin Musulunci. Ina yin matsacin ƙasa sai na ga abin da ake tuhumanta da shi. Ita ma Murja Kunya, wadda ake yawan ganin ta a TikTok tana yawan zagi da ashariya, inda ko a kwanakin baya sai da ta yi bidiyo a TikTok tana ɗura wani ashar kan wani ya yi mata ƙarya da cewa ta mutu. Akwai ra'ayikan mutane da yawa da yawa da yawa wanda ba zan iya kawo muku dukansu baki ɗaya ba, amma ga kaɗan daga cikinsu. Young Ustaz ya ce in dai ana son gyaran al'umma, dukan mu sai mun dinga taka rawa inda Allah ya ba mu iko. A ƙarshe ya ce a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Wannan kuwa na ƙasa ya cewa labari ya masa daɗi, da a ce kotun musulunci tana irin wannan abubuwan da tarbiyya ba ta gurɓata ba irin haka. Gurɓatattu irin su za su ji tsoron yin wani abun da zai zama iskanci daga dara. Yan Dishe ko cewa ta yi iyayen dubban yaran da suke kan titi suna bara ya kamata su kai su kotu, ba su yi hakan ba, sun je suna wani zancen banza. Wani kwa Shams cewa a kai su gidan hali ko da sati ɗaya su da kila sa gyara. Akwai wanda suke cewa ma wai a kan zagi za a gurfanar da Murja a gaban kotu, to ako a shirya kai kowa kotu, don kusan kowa idan aka fara tantance masu zagi a Kano sai kotu ta cika. A cikin waɗannan ra'ayikan wane ne ya fi zama daidai da naka? Allah ya sa mu dace.